Amincin Allah da rahamarsa tare da fatan nasara su tabbata gare ku, Pioneers. Ina farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV a sabon update da Core Team suka fitar. Yau kai tsaye zan iya cewa daga bakin masu shine, wato founders na Pi Network, Dr. Nicholas da kuma Sipan. A inda za mu zo da fassarar tambayoyi da kuma shawari da suka samu daga Pi Chat moderators a ranar 7 ga September na 2022. Wanda amsoshin da suka bayar ina tabbacin za su sanya farin ciki ga ɓangarorin wasu pioneers da sauran community gaba ɗaya. Tambaya na farko ita ce wadda ta ta'allaka ga ɓangaren pioneers da aka ba su damar sake gyaran KYC ɗinsu. Shin ga pioneers ɗin da aka ba su damar gyara KYC ɗinsu, har zuwa yaushe kuma za su sake jiran samun wata damar? Sifan ta ba da amsa da cewa sake ba da damar gyaran KYC amfaninsa zai tasiri ne kaɗai ga pioneers ɗin da suke da ƙananun cases, kamar ire-iren waɗanda suka yi KYC a baya kuma ya zamana wajen tantance hotonsu da na jikin ID card ɗinsu an samu tangarɗa. To don haka gyara a karo na biyu zai bai wa algorithm damar sake gwajin tantancewa a kansu. Sannan yawancin waɗanda aka ba su damar gyara KYC ɗin bisa sa'a sun samu wucewa. Sai dai ku yi sani cewa waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale sakamakon sun samu tangarɗa ne a ɓangaren name appeal, wato waɗanda an samu bambancin suna a Pi account ɗinsu da na jikin ID card ɗinsu. To sake ba su damar gyaran KYC hakan ba zai ba su damar kawai su tsallake KYC ɗin ba. Ma'ana ba wai sake baiwa mutum damar gyara KYC kuma hakan yana nufin confirm KYC ɗinsa zai wuce ba a karo na biyu. Amma kuma ga waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale kaɗai saboda dalilin sun yi name appeal, wato gyaran suna, sai dai su jira har fa a fitar da wata fasali, ko na ce feature, a nan gaba da zai yi aiki a ɓangaren name appeal ɗin, musamman waɗanda sunan nasu ya yi nisa da kamanceceniya da juna. Duk da dai akwai buƙatuwar mu sake daidaita ma'aunin da ya dace wajen sake ba da damar pioneer ya gyaran KYC ɗinsa, saboda ba ma so kuma ya zamana account na ƙarya suna ta samun damammakin sake gyaran KYC ɗin. A nan nake baiwa pioneers da KYC ɗinsu ya maƙale shawara cewa su yi haƙuri. Idan mutum ya tabbatar fa account ɗinsa na gaskiya ne, to babu abin da zai dame shi, domin ko mu daɗe ko mu jima, insha Allah komai zai zo ya wuce, account ɗinsa zai approve. Amma ina so ku rinka tunawa cewa har zuwa yanzu fa akwai pioneers ɗin da su ba a tura musu ma KYC ɗin ba ma, kuma ba su san ranar da za a tura musu KYC ɗin ba. Wanda a gaskiya ma mu daina hasashen mass KYC a 'yan kwana-kwanan nan. Tambaya ta gaba, tunasarwa game da yin KYC. Shin akwai wata plan da Core Team suka tsara domin tunasar da waɗanda suka yi watsi da mining ɗinsu su zo su yi KYC? Sifan ta bada amsa da e, tuntuni an fitar, ko na ce an bayyana wannan fasalin a mainnet checklist. Idan kuka duba a mataki na ƙarshe na takwas, shine wajen "Invite your teams to complete KYC". Sai dai har zuwa yanzu tsarin bai fara tasiri ba, ma'ana dai sai a nan gaba za a ƙarasa buɗe fasalin, a inda kai tsaye wanda yake da referrals a ƙarƙashinsa zai shiga wajen, za a nuna masa jerin mutanen da suka kammala KYC da kuma jerin waɗanda ba su yi KYC ɗin ba. Sannan a nan za a ba da damar ka tunasar da su akan su zo su yi KYC ɗin ta cikin app ɗin. Hikimar hakan kuma zai zaburar da pioneers wajen tunawa 'yan uwansu waɗanda suke cikin security circle ko kuma suke referral team ɗinsu cewa su zo su yi KYC. Tunda sun sani cewa mallakar Pi ɗin da suka samu ta jikinsu ya ta'allaka ne kaɗai su kuma da yin KYC ɗinsu. Kun ga kenan mutum ko don kar ya asarar Pi ɗin da ya tara ta ɓangaren referral, to zai ƙoƙarin ganin ya tabbatar member ɗinsa kowa ya tsallake KYC. A nan nake baiwa 'yan uwa shawara waɗanda sun san sun gayyaci mutane a ƙasansu cewa su yi ƙoƙari yadda za su yi don ganin kowanne da ke member ɗinsu ya tsallake KYC, ko don kar a yi asarar Pi ɗin da aka samu ta dalilin su. Sakamakon idan muka duba, yawanci Pi coins ɗin da suke cikin unverified balance sun fi yawa. Sai ku ga waɗanda suke cikin transferable balance kaɗan ne idan aka kwatanta da wanda suke cikin unverified balance ɗin. Wanda a ƙarshe idan ta kama, ko da kun san mutum ba shi da halin da zai mallaki ID card ɗin da zai KYC da shi, to a daure a yi masa shi domin ribar taku ce ku biyu. Wannan ya sanya a wannan channel ɗin Bin Usman TV muka yi ƙoƙarin zuwa da bidiyon da zai taimaka wa pioneers su mallaki premium slip da kuɗi ƙalilan, ko da kuwa lambar ta jikin ID card ɗin ba a yi linking ba, ko kuma lambar da kai rijistar National ID card da ita ta ɓata. Mun yi bayanin yadda za ku iya mallakar nasa cikin sauƙi. Za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV Premium Slip. Sai sashin tambaya na biyu shine, shin Core team za su tuna waɗanda suka daina mining su zo su yi KYC ta hanyar tura musu saƙo ta email ɗinsu ko kuma ta kan wayoyinsu? Ma'ana waɗanda suka yi watsi da mining suka daina, tunda ne ma'ana ba sa cikin application ɗin suna mining, wanda sai kana cikin app ɗin ne zaka san an tura ma KYC ko ba a yi ba. Shin waɗannan da suka zama dormant za a tura musu saƙo ta kan email ɗinsu ko kuma ta kan saƙo akan message na wayoyinsu su KYC ko kuma ba za a tura ba? Amsar da Sifan ta bayar shine, e, za mu tura saƙon tunasarwa a zo a yi KYC ta cikin email, sai dai zai ɗauki lokaci kafin aiwatar da shi. Domin tura saƙo zuwa ga miliyoyin emails aiki ne da zai ɗau lokaci, duk da cewa ya fi sauƙi fiye da tura saƙonnin rubutu. Yaushe validators za a biya su ladan aikin da suka yi na validation? Sifan take cewa, to a halin yanzu aikin da ke gabanmu baya wuce ƙoƙarin waɗanda ba su yi KYC ba mu ba su damar yin KYC, sannan waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale mu yi ƙoƙarin ganin sun tsallake KYC ɗin nasu. Sai dai ba za mu iya unblock ɗinsu ba lokaci ɗaya ba sakamakon KYC ɗin maƙalewa ya yi ko kuma pending yake. Idan muka lura, mabambanta mutane ne masu nau'ikan ayyuka ko na ce matsaltsalu daban-daban. Wannan ya sanya al'amarin yake ɗaukar lokaci. Wannan ya sanya kuma kuke ci gaba da jin mutane waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale har yanzu, saboda koyaushe akwai ragowar mutane da suka rage sakamakon rashin tabbas na na'ura da kuma kurakurai na ɗan adam da ake samu, wanda muna ƙoƙarin iya mu don ganin mun tsallakar da KYC ɗin nasu, ma'ana an yi approving ɗinsu. Kamar yadda ya gabata cewa ana cirar Pi guda ɗaya ne daga wajen pioneer ɗin da suka KYC a matsayin ladan da idan an tashi za a raba wa sashin validators shi. Sai dai ana cirar Pi ɗin ne daga wajen pioneers ɗin da suka kammala KYC kuma suka tsallake successfully, banda waɗanda KYC ɗinsu aka rejecting ɗinsa ko kuma ya maƙale. Amma ta wani ɓangaren kuma za a biya validators ladan aikinsu ko da kuwa an yi rashin sa'a wanda suka yi wa validation ɗin sai ya zamana ba tsallake KYC ba, ko kuma suka yi wa fake account validation, ma'ana suka yi tantancewa akan account na ƙarya. To duk da haka aikin su ba zai tafi a banza ba. A nan dai a taƙaice Sifan tana nufin, na san wasu su tambaya cewa shin kenan idan muka yi wa wasu aikin validation, ma'ana muka yi wasu tantancewa kuma aka yi rashin sa'a ba tsallake KYC ɗinsu ba, hakan yana nufin mun yi aikin banza kenan, ba za a biya mu ba? To amsa a nan shine duk da haka za a biya ku, amma ta wata hanyar daban. To abin tambaya shine za a biya ladan aikin? Shine Sifan ta ce zai kasance ne bayan KYC ya tsaya da ƙafarsa, ma'ana lokacin da ya zamana kowane pioneers za su iya apply na KYC, kuma ya zamana waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale su ma sun wuce wajen, domin a samu faɗin da yawa da za a iya rarraba shi a tsakanin sashin validators. Sai misalin da Sifan ta bayar shine, yanzu misali a kaddara ayyuka guda 10 na validation, sai aka baiwa validators guda 10 su yi aiki akan wannan ayyukan. Sai ya zamana kuma a cikin sashen ayyukan pioneers ɗin guda 10, ya zamana guda uku ne kacal suka tsallake KYC. To kun ga a nan Pi guda uku ne kacal validators ɗin nan za su samu. Don haka idan aka tashi rabo za a tsaga Pi ukun nan gida 10. Kun ga kowane validator zai samu 0.3 Pi. Amma kuma daga bisani sai aka samu sashin aikin pioneers guda 10, ya zamana guda tara sun tsallake KYC, kuma ya zamana su ma validator guda 10 ne suka yi aikin validation a kansu. To abinda su waɗannan za su samu idan an tashi rabo, za su sami 0.9 Pi. Amma idan aka ce rabon gamayya za a yi, ma'ana a ɗauko Pi ɗin da waɗancan validators suka samu a haɗe da na waɗannan duka waje ɗaya, za a samu akasin haka. Misali, a ɗauko Pi ɗin da waɗancan validators ɗin suka samu guda uku, a tara shi da Pi guda tara da aka samu daga sashin wasu validators ɗin. To kun ga za a ce uku a tara da tara zai ba mu 12. Sai a ce kuma Pi 12n nan a raba wa sashin validators ɗin nan guda 20 da suka yi aikin validation ɗin. Kun ga kowa zai samu 0.6 Pi. To kun ga waɗancan da a farko da za su sami 0.3 Pi, amma sakamakon an yi lissafin gamayya ya ƙaru daga 0.3 zuwa 0.6. Nawa ne adadin validators a yanzu haka a ƙasa? Nicholas ya ba da amsa da cewa akwai adadin validators da ya kai sama da validators 700,000 a yanzu haka. Tambaya ta gaba, shin a halin yanzu mutane ne suke yin tantancewa na KYC na pioneers su kaɗai ba tare da taimakon na'ura ba? Amsar da Nicholas ya bayar shine e, a halin yanzu kowane aikace-aikacen KYC ya ƙunshi validation na jinsin mutane da yawa, sai dai validation ɗin nasu Ba sa zama a dukkanin tsarin na KYC. Sai dai duka al'amuran na'ura mai sarrafa kanta tana bincikarsa. Wataƙila za ta kai mu ga lokacin da aikin validation zai wakana ne daga wajen na'ura mai tafiyar da aiki irin na ɗan adam. Amma a yayin da na'urar ta ce ba ta da tabbaci akan wani aikin, to a nan lokacin ne za mu miƙa aikin wajen su kuma validators. Wanda kuma mu sani ba kowane aiki na'ura za ta gaza tantancewa ba, a'a, sai wahalarsa ta kai makura tukunna. Don haka kuma idan aka kwatanta da adadin Pi ɗin da validators za su samu, za ku ga zai yawa matuƙa sakamakon ƙarancin mutanen da za su yi aikin na tantancewa akan mutum ɗaya, sakamakon na'ura ta maye gurbin nasu. Ma'ana dai abin da Nicholas yake nufi a nan shine, misali an zo da ayyuka guda 10 na tantancewa, kuma kowane aiki akwai ladan Pi guda ɗaya a tare da shi. To sai ya zamana a cikin ayyukan nan na'ura ce ta kammala guda takwas, guda biyu ne gagare ta, sai aka miƙo shi hannun validators. To a nan kun ga ba su yi wani aiki da yawa ba su validators na jinsin mutane. Na'ura ce ta tafiyar da aiki wajen guda takwas, wanda kuma wannan aikin da na'ura ta yi akwai ladan Pi guda takwas a tattare da shi. To kun ga kenan na'ura ba ta buƙatar a biya ta da wani ladan Pi. To wannan Pi ɗin da na'ura ta yi aiki ta maye gurbin su validators na jinsin mutane, za a tattaro shi a haɗe da kuma aiki guda biyun da su pioneers suka yi a karan kansu. Za a haɗe duka, za a rabe musu. To kun ga an samu ƙaruwar Pi a wannan lokacin kuma ba tare da an yi wani aiki mai yawa ba. Za a iya sanar mana wasu bayanan ƙididdiga wanda suka ta'allaka da mainnet? Wannan buƙata ce wanda ɗaya daga PiChat moderator ya buƙace ta, inda Nicholas ya jero wasu daga ƙididdigar kamar haka. Na farko, yanzu haka akwai pioneers 2,600,000 da waɗanda suka tsallaka KYC. Sannan abu na biyu, daga cikin jerin mutanen da suka tsallaka KYC ɗin, wato mutum 2,600,000, a yanzu haka rabin sun samu nasarar tsallakawa zuwa mainnet, wato sun samu nasarar migration zuwa mainnet. Su ne adadin su ya kai 1,300,000. Sannan sai ƙididdiga ta uku shine adadin Pi coins ɗin da suke a mainnet a halin yanzu sun kai kimanin 1 biliyan, ma'ana Pi coins guda miliyan 1000 su ne waɗanda suka kasance a mainnet a yanzu haka, wanda waɗannan mutanen 1,300,000 su ne ke da mallakin su. Sannan kuma Pi coins ɗin da su kuma suka kasance a garkame a halin yanzu a mainnet guda miliyan 800 sun kasance a garkame, ma'ana kaso 80 kenan cikin 100 na Pi coins ɗin da suke mainnet, ma'ana an yi musu lockup. Sai kuma abu na ƙarshe, passphrase language feature. A ƙarshe wannan shawara ce aka bai wa su Dr. Nicholas domin su fitar da sabon fasali game da passphrase language. Nicholas ya ce, gaskiya wannan shawara ce mai kyau, za mu iya bincikawa mu gani ko akwai yiwuwar hakan a fasahance. Idan wayoyi ko browser suna iya ba da damar yin hakan domin canza saitunan keyboard. Idan kuwa ya tabbata za mu iya yin hakan, to gaskiya wannan idea ce mai kyau aka zo da shi. Da haka muna godiya da wannan shawara. Ni ma a nan nake gode muku tare da fatan za ku danna alamar share domin tura saura 'yan uwa pioneers wannan bidiyon. Ina muku fatan alheri da muna kasance ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.